لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له أبدا ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا حول ولا قوة إلا بالله. Barkamu da kasancewa a wannan fili namu na al'azkarul ƙur'aniya. Yau muna dausayin la haula wa la quwwata illa billah. Yau muna dausayin faɗin falalar faɗin la haula wa la quwwata illa billah. Ya zo a cikin Suratul Kahfi. Allah tabaraka wa ta'ala cewa laula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Ina ma da lokacin da ka shiga gonarka ka ce ma sha Allah la quwwata illa billah, babu wani mai ƙarfi in ba Allah ba, la haula babu dabara, wala quwwata babu ƙarfi, illa billah sai ga Allah shi shi kaɗai. Ana son mumini ya zama yana miƙa al'amarinsa, ya yadda ba wani wanda yake ya fi Allah ƙarfi. Mumini ya yadda fa ba wani mai dabara da zai iya lauyance wa Allah ko ya layance wa Allah, babu shi, babu tsimi, babu dabara, la haula wala quwwata, babu ƙarfi in ba ga Allah ba tabaraka wa ta'ala. Wannan abin da ake nufi, ka sani cewa duk ƙarfinka baka kai Allah ba, ka sani cewa duk wayanka baka kai Allah ba, duk dabaranka baka kai Allah ba. Da haka ana faɗin la haula wala quwwata illa billah dan a nuna wa Allah shine mai cikakken mulki, shine mai cikakken sarauta, shine ya isa ya hana a hannu, kuma shine ya isa ya ce ayi ayi a dolen dole. Suwaye masu ƙarfi a duniya? Ba masu mulki ba, ba masu sarauta ba, ba maciya dawa ba, ba majiya ƙarfi ba. Wallahi babu mai ƙarfin da ya kai Allah. Idan wani ya zalunce ka, ka ce da shi la haula wala quwwata illa billah. Babu mai dabara, babu wani mai wayo, kuma ni ba da wata dabara, kuma ni ba da wani wayo in ba ga Allah ba tabaraka wa ta'ala. Shi yasa duk inda mumini yake zaka ga baya sakaci da faɗin la haula wala quwwata illa billah. Duk wanda aka cuce shi ya faɗi wannan, ya miƙa al'amarinsa ga Allah gaba ɗaya, kuma ya yarda Allah shi shi kaɗai shi ne ya isa ya masa, shi ya isa ya kare shi, shi ya isa ya taimake shi. Ina waɗanda suke ɓoyewa suna cuta mutane, ko wanda suke shiga wani guri su saɓa wa Allah, ko wanda suke danne-dannen wayoyinsu suna shiga cikin ƙazanta, suna cikin ma'asiya, suna cikin saɓon Allah. La haula, babu wata dabara, babu wani wayo, ba wanda ya isa ya maƙale wa Allah, ba wanda ya isa ya ɓuya wa Allah in ba shi Allah ɗin ya ga dama ba. Ina wanda aka zalunce shi, ka yadda cewa in a nan duniya wani ya cuce ka, to wala quwwata illa billah, ba wanda yake mai ƙarfi wanda ya kai Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka ana zikiri da faɗin la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Idan ka ga gonarka ta ƙone, la haula wala quwwata illa billah. In gobara ta kama ka a gidanka, la haula wala quwwata illa billah. In motarka ta kubuce maka, la haula wala quwwata illa billah. In dabbarka ta subuce maka, la haula wala quwwata illa billah. In kaga ciwo yana neman ya kai ka kar, la haula wala quwwata illa billah. In kaga wani yana nema ya zalunce ka, la haula wala quwwata illa billah. In kaga wani yana maka kulle kulle, la haula wala quwwata illa billah. Ka riƙe la haula wala quwwata illa billah, zaka kuɓuta kuma zaka samu nasara insha Allahu tabaraka wa ta'ala. La haula wala quwwata illa billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.